الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gayyata muku manya-manyan malamai da mahukunta da 'yan kasuwa domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da darussa da suke cikin rayuwarsu. A yau muna cigaba da tattauna da baƙonmu, wato Professor Salisu Shehu Walin Tafawa Balewa a tarayyar Najeriya. Prof, muna maka maraba, sake maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
Dr. Habib, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Prof, majalisin da ya gabata muna tattauna akan karatun allo da aka yi da kuma waɗanda aka haɗu da su tun a wancan lokacin aka yi wannan karatuka wanda ba a mantawa da su, ƙila wasu ma sun koma ga Allah, wasu ana haɗuwa da su, wasu tun wancan lokacin ba a sake haɗuwa da su ba. Su wa kake tunawa, Prof, a wancan lokacin?
To da yake gaskiya tun muna yara ƙanana, wayannan masu zuwa ciranin suka fi yawaita zuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bayan da muka ɗan tasa sai zuwan nasu ya ɗan ragu.
Na'am.
Don haka waɗanda suka ɗan zo na da ɗan wayo su nake tuna kaɗan daga cikinsu.
Na'am. Na'am.
Kusan ma gaskiya mutum ɗaya ne yanzu zan iya tunawa.
Na'am.
Sai kuma wani gardi, Malam Umaru.
Na'am. Salam.
Malam Umaru gardi ne, shi zuwan kansa ya yi.
Eh. Na'am.
Shi kuma ya zo ne Tafawa Balewa daga yankin ƙasar Darazo, duk dai cikin jihar Bauchi.
Okay, na'am. Na'am.
To shi wannan ya zo gardi ne. To ya zo an yi ta karatu da shi haka. Ba zan dai ce mun yi karatu a wajensa direct ba, amma dai an yi ta karatu, yana zama, yana kula da makaranta da sauransu.
Na'am. Masha Allah. Na'am.
Sannan kuma sai ya fara karatuttukan wato littattafa a wajen mahaifina.
Masha Allah, masha Allah.
To wannan na lizimce shi ƙwarai da gaske. Kusan kullum muna yawan zama tare da shi hakan nan da sauransu.
Na'am.
Kamar lokacin ma da ba a karatu, to mukan zauna haka mu yi ta hira da shi duk da ya ɗan manyanta da sauransu.
Masha Allah. Allah sarki. Na'am. Masha Allah.
To amma wanda na fi tunawa da shi wani ne mai yawan wato barkwanci, ana ce masa Dawai.
Ya. To.
Shi kuma sun zo ne daga wani gari ana ce ma garin Yola Nora.
Na'am.
Yola Nora kamar garin Fulani ne, amma a cikin yankin Tafawa Balewa.
Okay, okay. Na'am.
Amma su sun daɗe da makarantun tsangaya sosai. To wannan Dawai ɗin, wannan shi ne har yau ban manta da shi ba.
Okay, na'am. Eh.
Domin saboda in mun zauna zai yi ta ba ku labarbaru na wato ainihin misali ban dariya da kuma 'yan abubuwa na ƙiriniya haka na ko kamar irin mota kara ko wani abun nan irin wannan dai da sauransu.
Masha Allah. Eh. Na'am. Eh, na'am, na'am. Assalam.
Dan har akwai waƙa da na tuna yakan yi ma kansa yana cewa "Dawai makaniken Yola Nora."
A'a.
Eh, Dawai makaniken Yola Nora. Saboda yana 'yan ƙulle-ƙullen ƙarafa haka ya yi ƙwale-ƙwale.
Yeah. Okay, gyara kusa. Eh.
To wannan ya min tasiri sosai.
Masha Allah.
Na lizimce shi sosai da yake ya ɗan girme ni kaɗan ne.
Eh.
Ya fi ni wayo haka dai a lokacin.
Na'am, na'am.
To wannan shi ne wallahi almajirin da har yau ban manta da shi ba.
Eh, na'am.
Amma tun da ya zo, gashi dai kusan a local government guda muke, amma tun da suka zo suka tafi, to ban sake ganinsa ba a rayuwata har yau.
Eh. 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 Ayyo, subhanallah.
Yana da rai.
Allah musta'an.
Yanzu in na gan shi ma, tun da gaskiya lokacin ban ma kai shekara 10 ba.
Eh.
Wallahi in na gan shi ma ba zan iya cewa shi ne ba.
Ƙila sai dai shi ƙila ya gane.
Shi ma ba zai, a shi ma ba lallai ba ne.
Shi ma da wuya ƙila ya gane.
Ƙwarai da gaske.
Allah musta'an. Ya salam, ya salam.
In sha Allah.
Sannan Prof, ka mana magana cewa akwai almajirai da sukan zo, suna zuwa bara ko kuma yanayin karatun da kuke ba kwa zuwa bara.
Ba ma zuwa bara.
So sai zamanto da dama yaro yana sha'awan irin waɗannan abubuwan.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Sai zamanto kuna sha'awa kuna bin su.
Eh.
Prof, ya kake kallon bara a jiya da kuma yau?
Wato ni ina ganin bara a jiya musamman ta almajirai, bara ce da ta ginu a kan haƙiƙanin buƙata ta a samu abincin da za a ci don a yi karatu.
Na'am.
Amma yanzu gaskiya ta tashi daga wannan, Ta koma kawai an mai da ita sana'a da rashin arziki.
Subhanallah, subhanallah.
Abin da ya sa na ce rashin arziki, domin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya yawaita wato misali roƙo da bara, ba abin da zai gadar masa in banda wato ƙarin talauci da sauransu.
Subhanallah.
So yanzu a gaskiya tsakani da Allah, kaga da kamar yadda na faɗa babu fitintunu a rayuwa.
Gaskiya ne.
Amma yanzu fitintunu sun yi yawa ta yadda wato misali barin yara suna bara akwai fitintunu da yawa. Ana samun wato lalacewar yara musamman in dai a manyan garuruwa ne suna yawace yawacen bara ɗin nan domin suna haɗuwa da mutane waɗanda suke masu kirki kuma suna haɗuwa da mutane marasa kirki.
Na'am. Na banza. Na'am.
Kuma haɗuwa da mutane marasa kirkin kamar tafi yawa da sauransu. Ba cewa nake marasa kirki sun fi yawa a cikin al'umma ba, amma haɗuwarsu da marasa kirkin kamar sun fi wato tafi yawa da sauransu. Bara tun wancan lokacin masananmu sun yi ƙoƙarin nuna mana illar da ke cikinta.
Subhanallah.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Kamar yadda wato misali Malam Sa'adu Zungur yake faɗa a Arewa, waƙarsa ta Arewa Jamhuriya ko Mulukiya, inda yake cewa matuƙar 'yan iska na gari, ɗan daudu da shi da magajiya, da samari masu ruwan kuɗi, da maroƙa can a gidan giya, matuƙar da musakai barkatai, da makaho ko da makauniya, matuƙar yaranmu suna bara a gidan birni da na ƙauyuka, alba ku mu samu abin miya, sun yafi da fatan bunsuru, ko ba haka babu mai tanyansu a Hausa duk, babu shakka sai mun sha wuya.
Na'am. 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 La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne ya yi ta ƙirga waɗannan yake cewa kai Bahaushe ba shi da zuciya, zai sha kunya nan duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Nan duniya ƙwarai.
A gaskiya wato misali zamani ya yi da bai kamata a bar baran nan ta ci gaba ba.
Na'am.
Kuma muna da dukkan wadata da wallahi za a iya ɗaukar nauyin makarantun nan a kyautata rayuwar malamai da almajirai, ba sai sun riƙa fita suna bara a wannan yanayi na wato misali da fitintunu suka yi yawa a cikin al'umma ba.
Subhanallah.
Amma wato rashin wato tsari da muke da shi a al'ummarmu, ba mu da tsari. Duk abin da aka ɗauko sai ka ga an ɗauke shi a lalace. Sannan sai a ɗauko babu wato ainihin misali dagewa da muwazaba da istiƙama a kai, sai ka ga wato ainihin misali ba zai ɗore ba.
Subhanallah.
Sannan ba mu da tsari na yadda za a tabbatar da wato ainihin misali an kafa auqaf domin tamwilin wa'annan makarantun.
Na'am.
Tsarin auqaf, muka rayar da tsarin waƙafi, to ta hanyar auqaf kamar yadda a tarihin musulunci duk makarantu a tarihin musulunci a ƙasashen musulunci an gudanar da su ne ta hanyar waƙafi, tsarin auqaf da sauransu.
Na'am.
Har malamai akwai wanda suke cewa mutum za a iya haifarsa a gida na waƙaf, ya yi makaranta ta waƙaf, ko ba haka ba?
Na'am.
Sannan har a zo a ɗauke shi a matsayin malami a makaranta ta waƙaf, kuma a riƙa biyansa albashi daga waƙaf.
Allah sarki. Allah sarki.
Ina fata yadda wato waƙaf, institution na waƙaf, wato wannan tsari na waƙafi ya yi tasiri a rayuwar musulmi a tarihin ilimi na musulunci.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Amma mu ba mu wannan tsari ɗin, shi yasa har yanzu muka kasa magance wannan matsala.
Subhanallah.
Gwamnati ba za ta iya magance mana wannan matsalar ba, saboda ita kanta gwamnati makarantar da suke nasu ne, makarantun bokon su kansu sun lalace.
Gaskiya wasu.
Yaudarar kai ne mu ci gaba da cewa wai muna tunanin gwamnatin nan da makarantunsu na boko duk gasu nan a lalace. Yanzu ko malamai ma babu a makarantun gwamnati, isassun malamai, ƙwararrun malamai babu a makarantun gwamnati. Wannan gwamnatin kada mu sa rai wai ita ce za ta gyara mana makarantun tsangaya.
Ta Subhanallah.
Makarantun Ƙur'anin nan tarihinmu ne, aƙidarmu ne, al'adarmu ne. Wa'annan makarantun babu waɗanda za su yi musu gata in ba mu ba.
Na'am.
To amma wato barinsu A lalace yadda ake ta tafiya ɗin nan, wannan yana nuna maka irin yadda al'umma take, cewa al'umma ce wacce take bata da kintsi. Allah ya sauke.
Amin, amin, amin. Prof, za ga ana ta kiran yau su ce a hana, a daina yin baran, wasu su ce a bashi a ci gaba da yi. So Prof, shin hana ba ganin cewa yana cikin hanyoyi da za a iya abin nan, tunda za a iya karatun Qur'ani ba tare da an yi bara ba?
Wato ai ai kamar ai hanawar wato hanya biyu ce, ko ba haka ba?
Na'am.
Akwai hanawa wato wacce take tafi tasiri, shine ka ba da madadi, ka samar da musanye, ka musanya halin da ake ciki.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda nake faɗa sau da yawa, musamman mutane 'yan uwana 'yan boko, idan ana magana akan makarantun tsangayan nan sai ka ga ana ta maganar bara waye da sauransu. Wato ni kullum nakan kalli waɗannan makarantun gyaran su ta fuskoki uku ne.
Na'am.
Fuska ta farko ita ce fuskar kyautata rayuwar alarammomin malaman da su almajiran, wanda shine za ka samar da waƙafi don tamwilin rayuwarsu.
Na'am.
Su sun zo sun sadaukar da lokacinsu da rayuwarsu don karantar da Ƙur'ani.
Na'am.
To a yi tsarin da kuma za a tallafa ma rayuwar tasu, tunda mutane ne, ba ƙasa za su ci ba, ko ba su da buri mai yawa, ko ba haka ba?
Na'am. Gaskiya ne. Haka ne.
Ba su da buri mai yawa. To sannan su 'yan makarantan su ma a samar da hanyar da za a riƙa sama musu abinci. Da a Borno akwai tsarin kallami, wanda shike wato misali shine duk gidajen da suke kewaye da wata makaranta ta tsangaya, to akwai ƙwarya da za a sa ta abinci, wato suna da kwano da aka ajiye wanda za a saka abinci a kai makaranta.
Eh. Ya salam, masha Allah.
Duk gidajen da suke kewayen.
Eh.
Don haka sai a wadatar da makarantar da abinci, yara za su ci abinci su ƙoshi, ba sai sun je bara ba.
Subhanallah. Na'am.
Kaga wannan za a iya farfaɗo da wannan tsari.
Gaskiya ne, ahsant, ahsant.
Sannan za a iya samar da waƙafi.
Na'am.
Waƙafin nan kuma ni akwai tunanin da nake da shi.
Na'am.
Wato misali makarantun nan duk a cikinmu suke, ba a waje ba, a GRA ma suke ba.
Ƙwarai da gaske.
Muna da masallatai na khamsu salawat a cikin unguwanni.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka.
Yanzu misali akwai, in ka ɗauki kamar nan garin Kano, akwai manyan masallatai a cikin unguwanni, kamar masallacin Jalli ko masallacin Wudilawa ko masallacin Yola.
Na'am. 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 Na'am.
Ina fata ka fahimta.
Na'am.
Wayannan manyan manyan masallatan, me yasa ba za a iya samar da tsari a irin wayannan masallatan a kafa waƙafi da kuma duk masallatai na khamsu salat a cikin unguwanni, a kafa waƙafi ƙarƙashin masallaci, a samu tsarin gudanarwa na wato misali na ilimi, ba na ce na zamani ba, na ilimi, ma'ana komai inni a sashi akai inni hafizun alim, tsarin inni hafizun alim.
Na'am. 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 Alim. Na'am. Na'am.
Akwai amana, akwai kuma ƙwarewa wajen sarrafa wato dukiyar.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Mutane su samu siƙa cewa in sun bayar ana yin abin da ya kamata da shi.
Ya dace. Na'am. Na'am.
Mu tallafa ma waɗannan makarantun within our neighborhood, cikin da suke cikin wato misali unguwanni.
Na'am.
A samar da yadda za a samar da abinci ma yaran nan, a riƙa ƙosar da su. Abu na biyu shine a inganta yanayin rayuwarsu da su alarammomin da almajiran.
Na'am.
Alaramma a getta masa gidansa, a gyara masa gidansa, ya zama da dai falillahi alhamdu yana cikin wato rayuwa ta rufin asiri.
Sutura. Rufin asiri. Na'am.
Su ma yaran nan a samu yadda za a gyara makwancinsu, ba wai ka je ka ga makwanci kamar bola.
Subhanallah.
Za ka ga makwancinsu yadda ka san bola, yadda ka san ba 'yan adam ba ne, wato misali suke kwana a wannan.
Na'am. Na'am.
Za a iya gyara duk da waƙafi.
Na'am.
To sannan kuma a zo a yi maganar manhaja ta karatu, a duba manhajar karatun, ya za a iya faɗaɗawa a sa karatun tauhidi da karatun fiƙihu da karatun sira, ko ba haka ba, da sauran karatuttuka ta hanyar da za a karantar da su da sauƙi.
Eh. Na'am. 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 Ƙwarai da gaske. Na'am.
Kuma in aka ƙara faɗaɗawa, abin da yawanci ake ta magana cewa a sa ma wato misali tsarin koyar da 'yan sana'o'i a karatun.
Na'am.
To ni gani nake wannan shine mataki da in aka yi da gaske Za a hana bara. Sai an yi wannan kafin a zo a yi maganar cewa za a sanya doka ta hana yin bara. Amma baka samar da wannan wato madadin ba, kawai ka zo ka ce wai ka yi doka kada a kuma ganin wani yaro a titi, ko ma wai har a ce za a riƙa kama yara ana zuwa ana safarar da su.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske. Na'am. Subhanallah. Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
To wato misali shi ne abin da wato kamar za ka cire bishiya ne, amma sai kana tsinke ganyayyakinta, ka bar tushe.
Subhanallah. Subhanallah.
Ban ga ranar da za ka gama ka tumɓuke bishiyar nan ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ko kuma kamar yadda ake faɗa a turance, wato treating the symptoms na disease ɗin, amma wato an bar cause
Eh. Gaskiya. Na shi disease ɗin gaskiya ne.
na disease ɗin, ko ba haka ba?
Haka, haka, haka.
Wato an bar abin da yake sabbaba cutar, an je ana ta maganin abubuwan da suke nuna cutar, eh, alamomin cutar, ba za a magance ba.
Alamun cutar, na'am. Eh. Na'am. Gaskiya ne.
Wallahu ta'ala alam.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Prof, za mu ci gaba tattauna a 1972, kamar wannan shine shekaran da kuka fara karatun firamare.
Na'am. Eh.
Ya aka samu karatun da mun san makarantar allo ake, yadda ake kaman ne aka kama ko aka kai ku makaranta, ko kuma mahaifinku ya kai ku makaranta, ko kuma ku ne kuka yi sha'awar karatun ku ce?
A mahaifinmu ne, shi mahaifina shi ne ya kai ni wato ainihin misali da abin nan da wani maƙocinmu wanda shike kusan a tashin mu tare.
Na'am. Na'am. Na'am.
To tare aka kai mu a makarantar da shi.
Na'am.
Rana guda aka kai mu.
Insha Allah.
Yanzu haka muna tare da shi a nan Kano.
Eh. Masha Allah.
Eh, ƙwarai da gaske.
Masha Allah. To ya karatun firamare ya kasance, Prof?
Alhamdulillahi, mun yi karatu gaskiya cikin jin daɗi.
Ya salam.
Wanda a yanzu idan ina tunawa na ga kuma yadda karatu na boko na firamare ya lalace a ƙasashenmu, sai na yi ta jin takaici.
Ya salam. Allah.
Na san dai farkon shiganmu firamare a class 1, aji na farko, ina iya tuna ba mu da kujeru, a ƙasa muka zauna.
Na'am.
Amma tun da muka shiga aji biyu har muka gama firamare, wato duk ajujuwanmu akwai akwai kujeru.
Kujeru. Subhanallah.
Sannan kuma iyayenmu ne suke ɗinka mana uniform. Amma kuma akwai abubuwa na kayan karatu da makaranta ce take ba mu.
Iko.
Ana ba mu wato ainihin misali fensira da cleaners, akan ba mu littafin rubutu ma.
Ya salam.
Littattafan karatu da textbooks dama wannan wato ba sai ka tambaya ba. Tabbas kowane aji in aka zo English da arithmetic, in kun shiga aji biyu za a kawo muku book 2. Za a yi ƙoƙarin kammala book 2 ɗin nan na English da arithmetic da elementary science kafin ku ƙare primary class 2.
Eh.
Kuna shiga aji uku za a kawo muku book 3. Kuna shiga aji huɗu za a kawo muku book 4.
Ya salam. Kyauta.
Kyauta makaranta Oxford English ake raba mana.
Ya salam. La ilaha illallah. La ilaha.
Sannan idan exercise book ɗinka ya cika, idan exercise book ɗinka ya cika, to abin da za ka yi shine sai ka je ofishin headmaster.
Eh.
Mu dai lokacin ofishin headmaster za ka je sai ka miƙa littafinka.
Eh.
Akwai malami da ina jin shi ne aka sa shi yake kula da wannan.
Eh.
So in ya karɓa zai yi tasaffuhi, ya bubbuɗe ya tabbatar littafinka ya cika kuma ba wasa ka yi ba.
Eh. Komai yana cika. Eh.
Shi kenan sai ya tsaga, wato kamar wannan shine littafin, sai ya ɗan tsaga bakin nan,
Eh. Eh.
sai kuma ya ɗauko sabon exercise book sai ya baka.
Eh.
Wannan tsagawar ita ce alamar cewa ka zo an baka, ba za ka kuma dawowa a sake baka ba.
Ka karɓa. Eh. Yauwa ka ce a sake baka ba, eh. Na'am, na'am.
Wannan haka muka yi, sai dai daga ƙarshe ƙarshe ina tunawa wajejen primary 5, primary 6 mun ɗan riƙa sayan exercise book ɗin haka.
Eh. Na'am, na'am.
Wato kamar abubuwa sun ɗan fara ja baya.
Sun fara ja baya. Subhanallah.
Amma wani abin da ba zan manta ba, wani headmaster mu, Allah ya ji ƙansa, ina jin ya rasu, Malam Datti ake ce masa.
Na'am. Eh. Na'am, na'am. Na'am.
Wato kowace Juma'a, kowace Juma'a wallahi malam yakan sa a yi damun fura masaki masaki.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Haka za a kawo furan nan firamare a yi ta raba mana, wato ta ji siga.
Ya salam. Allah sarki. Eh, ya salam, ya salam.
Eh, sai a yi ta raba ma 'yan makaranta kyauta.
Allahu akbar. Allah sarki.
Wannan ba wai gwamnati ce ta a shi tsarinsa ne, domin da aka ɗaga shi aka mata transfer mun ji takaici.
Inna lillahi. Babra.
To wai yanzu wani headmaster ne zai iya ciyar da gidansa?
Allah sarki. Inna lillahi. Bari ya yi ce ɗalibai.
Balle har ya riƙa sa ana damun fura da ta ji sukari a kawo makaranta masaki masaki da sauransu.
Wani mutum. Allah sarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki, Allah sarki.
To haka dai kuma duk malamanmu, wato ainihin misali kusan kowane malami ƙwararre ne za ka gani, duk da dai za ka samu wasunsu daga firamare suka fara karantarwa, irin pupil teacher ɗin nan, wasu kuma grade 3 ne, mafiya yawansu grade 2.
Na'am, masha Allah, masha Allah. Eh, masha Allah.
Mafi yawansu grade 3 ne, sai grade 2.
Masha Allah, masha Allah.
Ina jin headmaster mu ne kawai yake da grade 2 a lokacin da muke firamare, amma duk akasari grade 3 ne.
Masha Allah, Allah sarki. Eh.
To amma ba zai yiwu, ni ba zan iya tuna a firamare dai, ba zan iya tuna lokacin da wai hissa ta zo malami bai shiga ajinmu ba. Ba zan iya tunawa ba. Dama kuma malami teacher per class ne.
Eh.
Sorry, teacher per class ne.
Okay.
Malaminku shine malaminku, shine master ɗinku, shi yake koya muku arithmetic, yake koya muku English, shi yake koya muku elementary science.
Eh, zai muku duka karatuka. Eh.
In kun zo tun daga safe har a tashi shine malaminku. In an kaɗa ƙararrawa, wannan period ɗin ya fita, an gama English, sai ya koma muku arithmetic.
Masha Allah. Ya ɗauko wani. Na'am.
Teacher per class.
Allah sarki.
Ba sa gajiya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi haka suka abin nan ɗinmu da sauransu.
Masha Allah.
Sannan akwai abubuwa da ba zan manta ba, shine yanda wato aka tarbiyyance mu a firamare wanda yanzu babu.
Na'am. Salam.
Wato ina jin takaicin yanda mun yi karatun boko an mana wasu irin nau'o'i na tarbiyya.
Na'am.
Amma mu yanzu mun kasa shiryar da al'ummarmu da ɗora al'ummarmu akan haka.
Subhanallah.
Kaga tarbiyya ta farko? Tarbiyya ta tsaftar muhalli.
Salam.
Na farko dole in an zo da safe sai an yi sharan aji, kuma akan yi wato timetable na yau waye da shara, gobe waye da shara.
Eh. Allah sarki. Na'am.
To sannan kuma akwai sharar makaranta. Don haka makarantarmu kuma duk makarantun firamare a lokacin idan ka je ba za ka taɓa ganin ƙazanta a makaranta ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan ga kuma kula da wato misali aesthetics, wato ƙawata muhalli.
Allah sarki.
Shine wato locally, ta hanyar local abin nan a gargajiyance akan samu mu samo duwatsu irin marmara ɗin nan a jejjera su.
A gargajiyance. Eh. Na'am. Eh.
Za ka ga in ka zo hanyar shiga makaranta an jera duwatsu tun daga farkon hanyar, makarantar ba a killace take ba, amma daga daidai inda wato misali ka zo wato hurumin makaranta an jera duwatsu wato tun daga nan hagun da dama har zuwa kusan ajujuwa.
Allah. Yes. Na'am. Karanta eh. Eh. Ya salam.
To sannan a kewayen aji kowane aji an kewaye shi da duwatsu, an sassa fulawoyi, furanni.
Allah sarki, ya salam.
To amma wato duka an tarbiyyance mu da wannan.
Ya salam.
Amma mu yanzu mun kasa ɗora al'ummarmu, don haka ƙasarmu ta zama wato muna rayuwa da ƙazanta, kuma akwai masu ilimi a cikin ƙasa.
Subhanallah.
Sannan dole in an zo makaranta, in an zo assembly, za a duba ƙumba, ka yanke farcenka ko baka yanke ba.
Eh. Eh.
Irin a bar dauɗa a cikin farce ɗin nan babu.
Subhanallah. Eh, eh. Subhanallah.
Sannan kuma wato misali za a duba kwalar rigarka.
To.
Za a duba kwalar rigarka a ga musamman uniform ɗin in fari ne.
Eh. Eh.
Kuma mu da yake mu a makarantar mu a can riga mai kwala muke yi.
Na'am.
Ba kamar nan Kano ba da na zo Sai na ga ba riga mai kwala ake yi ba.
Eh.
To amma mu riga ce mai kwala. Don haka in an zo assembly sai an riƙa bi, kuna layi, za a riƙa bi ana duba kwalar riga. Duk wanda aka ga kwalar rigarsa ta yi annakiya, dauɗa ta abin nan, zai sha duka.
Ta dankare. Subhanallah.
Kuma dole gobe ya wanke rigar, ya dawo ya tabbatar ya taho makaranta ba da dauɗa ba. Sannan akan duba wuya ma a ga ka yi wanka ko ba ka yi wanka ba da sauransu.
Salam. Allahu akbar. Ya salam. Na'am, na'am.
To don haka wallahi gaskiya ma abin nan, in mutum yana tuna waɗannan abubuwa sai ya ji takaicin yadda tarbiyya wato misali ta lalace.
Subhanallah, subhanallah.
Kuma wani abin da zai baka takaici, mu da aka yi mana wa'annan tarbiyya ake sa mu mu yi shara a makaranta, mu yi shara a aji da sauransu. Yanzu mu ne 'ya'yanmu 'yan boko muke barin su suke tashi a sangarce. Yaro bai iya ma ya share sauran gidansu ba, bai iya ma in ya ci abinci ya ɗauki abin wato farantin ya je ya kai ma wajen wanke-wanke ba, sai dai ba ma ya wanke ba, sai dai ya tsallake kawai ya bari wai 'yar aiki ta zo ta ɗauka.
Kwan da ya ci abinci. Ba ma ya wanke ba. Ta ɗauke mishi.
Don haka yara suna tashi ba su san komai ba. Na so a ce ma mai maganar yaya ma aka yi yarantar banda rayuwa ta karatu, ko ba haka ba?
Na'am, na'am, na'am.
Yaya ma aka yi yarantar, tunda mu a ƙauye muka tashi, duk abin da ka sani na taimakon iyaye babu wanda ba mu yi ba.
Na'am. Subhanallah.
Kuma duk yawancin 'yan boko irina waɗanda suka, hatta waɗanda suka tashi a birni da waɗanda irin ire-irena da suka tashi a ƙauye, dukkaninmu wallahi ba haka muka tashi ba.
Akwai tattaunawa yana nan tafe bi idhnillahi ta'ala. A nuna mace lokacin shirya zo ƙarshe, a majalisa na gaba za mu ci gaba da tattaunawa da Professor Salisu Shehu, Vice Chancellor na Istiqama University da ke Sumaila, Najeriya. A madadin abokan aiki na su na gabatar da shi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi